Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakkin mace, darajar mace, ciwon mace ai na ya mace ne, burinta ta yo miji na gari. Hakkin mace, darajar mace, martabar mace. Aikin mace mai girma ne, sunan mace mai girma ne, darajar mace na da girma amma a gurin uba na gari. Addu'ar mace kullum.
Allah, Allah, Allah kai mana arziki mu gina gidanmu. Wallahi matsalar gidan haya kenan, ban ɗaki ɗaya sai ka jira wani. Ciki na ne na wani murɗawa, ba ki ji ciki na rugugugu ba, ko shi ya tashe ki daga bacci? Wallahi tallahi ke dai Allah ya hore murɗa ciki na kawai yake. Ango. Ha? Ango ka sha ƙanshi, ashe ma ba ma ka gidan kenan ma.
To uban surutu, waye tambaye ka?
Kaga, da Allah. Ko baka ga wannan alama ba, ai zaka ji alamun motsin ruwa, alamar da mutum a ciki.
A'a, waye aka dawo? To, san da dawo. Ali.
Na'am. Allah ka hore mana, ai matsala ce gidan haya a ce ban ɗaki ɗaya.
Au ka fasa shiga wani ɗakin kenan?
A dama ciki na ne ya ɗan murɗa kuma yanzu na ji ya saki.
Ali kenan.
Allah ya taimake ki mata a gidan Ali ga danga ƙofar yaƙi. Ke kaɗai tamkar da dubu. Ai bari ki ji na gaya miki da kake ba ƙari ba wata ƴa da nake kallo face in ba ke ba.
Baby, dan Allah ki daina wannan kuka. Wallahi gaba ɗaya kin sare min gwiwata.
Yaya, na sani kai tafiyan watanni lokacin da kake makaranta. Amma wallahi hankali na bai tashi ba kamar wannan tafiyar da kace za ka yi. Ka tuna fa, Lagos za ka tafi. Tsawon shekara guda kenan ba zan gan ka ba.
Kinga, baby ki yi haƙuri. Gaba ɗaya kam zan je in yi na sati 3. Gaba ɗaya posting za a yi. In aka yi posting, kin ga sai in yi relocation in dawo. Ki yi haƙuri.
Da gaske haya?
Da gaske nake mana. Ai mutukar ba zan iya zama tare da ke ba. Ni zan iya ma haƙura da sabis ɗin gaba ɗaya.
Shi kenan, sai kawai ka ci gaba da aikinka. Kullum ina ganin ka ko?
Kinga, yanzu ki yi haƙuri ki kwantar da hankali. Ba na so ki sa kanki damuwa. Ki sako mu ci abinci.
Manaja, manaja.
Malam, sannu ku da zuwa. Tazidu. Jami'in mutane Lagos. An gama zama Lagos an dawo ko? An gama gwangwan. Kiyaye. To sannu da zuwa. Ai da ba dan Allah ya sa ka kira wannan wayar ba, da ban sani.
Ai shi sa ai na ce bari in kira ka kamu.
Eh.
To gashi ba. Angon jiya ne kuma ya fi so yau.
Kana nufin jiya ma sun san zari? Insha Allah.
Ko abu kuma digiri ne da shi.
Digiri? Masha Allah, barka. Ya suna mana mu?
Wai, eh, suna Sambo.
Eh, Sambo. Ya babban suna ne. Ya babban suna ne. Masha Allah. To Sambo ne ta gaskiya da ne a ce a tura mu ta kauri a jiya. Kuma yau ya zo kama aiki. Ga kuma digiri. Abu guda biyu ke da muhimmai.
Yanzu sai misali kawai ya rage mu.
A'a, yanzu ai sabi da zai fara. Eh, matakin farko. Malam, Allah maka albarka. Da Allah ya sa haka wato matasa suke ƙoƙarin neman kansu. Wallahi da balala suke.
To alhamdulillah, ka yi ilimin kuma gashi ka zo ka nemi ake kabi don ka yi wa kanka asiri. Sambo, kana da lambar waya ne na wurin?
A'a, ba ni da waya. Sai dai da ana lambar waya. Ba matsala, duk lokacin da ake nema na aka kira shi kusan lokacin tun muna tare. Kuma ko ba ma tare ya san.
Oh, waya. Jami, ai ina da lambar, ina da lambar. Eh, ai ba matsala. Eh, ba matsala. Ba matsala.
Ai yanzu muwa aiki zai zo ya fara insha Allah.
A'a, sai ai ba da mai fara aiki a yau. Saboda aga ai riga an yi nisa. Amma sai dai goban Allah ke mutum ke sai ba.
Wai sun
Ai sai dai kuma dan da sai gaban ainihin sun ma'aikata. Eh, sai ba matsala, gobe sai. Ba kan ba za ka saba ne.
Kullum kana tunanin yadda za ka wadatar da kowa idan ya zo maka biki, kawai shi ne rayuwa.
To amma kina ganin Gaji yin auren shi ne mafita?
Haka ne kuma, ina fatan Safina tana nan lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah kaɗa duk wani abin ƙi.
Amma idan kika samu in ya gama bautar ƙasa, shi kenan sai a zo a yi.
Har yanzu ba a kira su ba. Yana dai aiki a gidan bulo. Ai ya zama masa dole. Ko babu aure a tsakanin shi da Hafsa, ai ƙanwarsa ce. Ai ya zama masa dole. Shawarar da kuke bani da wacce Abu take bani, to shi ne na tattara nake yin amfani da su. Har sanda ya zo inda yake yanzu, kuma na san nan gaba kaɗan zan fara kwasar adashen da nake
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Abokina, yanzu fa sauran kiris ka zama baba.
Kaga, dan Allah ka bar wannan magana. Ni abin da yake gabana, ka san tafiya sabis ɗina ya kusa. Wallahi shine abin da yake ɗaga min hankali.
Sabis kuma? Amma shine baka sanar da ni ba, abokina.
Kaga, kai ne mutum na farko da na fara gayawa, amma ni ba wanda na gayawa sai kai.
Amma na taya ka murna, abokina. Shikenan, kaga sai a ajiye aikin gidan bulo.
Ni yanzu ba wannan ba ne damuwata. Gaba ɗaya kuɗin hannuna ya ƙare, kuma ga cikin kwana 2 suke so mu je inda suka kira mu ɗin nan.
Sambo, kai fa ɗan gata ne, ka je ka sanar mata da duk abin da kake buƙata za ka samu.
A'a, a'a. Ya za a yi dinga ɗora wa inna wahalhalu? Ai ya kamata ita ma a ce a barta ta huta. Lokaci yayi da ya kamata a ce ita ma ta ɗan fara morata. A'a, ba za a yi haka ba.
Sambo, ni kaina yanzu kaga kasuwar ta yi ƙasa, balle ka samu wani abu.
Kaga, kawai zan samu in san duk yanda zan yi, zan yi. In ma ta kama in siyar da wayata, sai in siyar da wayata.
Sambo, duk wannan abun fa ba zai kai ka ba. Wayar taka ƙwaya nawa take? Har nawa kake ganin za a sai wayar taka da za su ishe ka kai wani abu? Kaga, Hafsa ai gida za ta koma. Shikenan kaga ka huta da siya mata wani kayan abu.
Jamilu, ko shekaru zan yi, ba zan gaji da ita ba. To yanzu misali ma da kake wannan maganar, in har aka ce babu inna, to ya zan yi da ita kenan?
Kaga, tunda Allah ya sa tana raye kuma gida ɗaya kuka fito, kawai kai amfani da wannan damar mana.
Kaga, Jamilu, wannan fa ba shawara bace ba fa. Dan ba zan taɓa bari Hafsat ta koma gida ba dan bana nan. Yanzu fa akalla ba a ƙasar ba, yanzu mun kai wata 8 da Hafsat ba.
Ni ko kana bani mamaki. A gidan haya fa kuke, kuma shikenan sai ka bar wa wani ajiyar matarka?
Kaga, ko da gidan haya muke tare da Hafsat, na san wace ce Hafsat. Na san duk rintsi, duk canjin rayuwa, na san Hafsat ba za ta taɓa bari wani ya raɓe ta ba.
To ai shikenan, na yi shiru, wai yaro ya ga kara.
Shikenan, ba matsala. Ko ma menene zan je in nemo duk yanda zan yi in ga na yayi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Ai kai namijin duniya ne. Allah ya ba mu nasara.
Kai.
Kai, ni fa abin nan yana ban mamaki.
Mamakin kuma me, Jidda?
Wai a ce Sambo da aikin gidan bulo?
To ai Jidda, duk mutumin da ya ɗaura akuya dole ya tafi neman mata abinci.
Ai ba akuyar ba. Shi digirin nashi nake ji, digiri ne fa.
To, Jidda, mutumin nan na yi na yi da shi, na yi na yi da shi, ya rufe idonsa ina Sambo, kar ka je, kar ka je, ya ce shi tabbas
Wallahi sai ya je aikin gidan bulo. To ya kike so in mai?
Kai, to ko dai digirin nashi dai na aikin gidan bulo ne dama.
Ko kaɗan wallahi ba digirin aikin gidan bulo ne ba. Ai ina tunanin tsakanin biyu, ina jin ko pol science ko mathematics. Kaf unguwan nan fa za ki karaɗe gaba ɗaya unguwan nan babu mai irin digirinsa. A cikin ajinsu fa kwata-kwatansu su takwas. Ai Sambo ya ci mutuncin digiri. Ya kamata fa a ce yanzu Sambo in Najeriya ta kama shi ko harbe shi za a yi, to sai an yi national anthem kafin a harbe shi, saboda ya ci mutuncin digiri. A zagaya da shi Abuja da kewaye sai an gama nuna shi a harbe shi.
Kai.
To ni yanzu in ni ne na sami irin digirinsa, kina nufin muryata ma ba a can ƙasa za ki ganta ba saboda tsaba turanci? Wallahi ba daidai ki ji. Excuse me, Mr. Man. My name is Jamil. I'm from United Kingdom. I'm Nigerian man. To yanzu idan kika duba kamar fa ni yanzu da na fi kauri a ɓangaren Arabic. Lam alim kamsatin yawon. Ai abin da dole kin san kowa ma sarki ne a ɓangaren sa. Kai kai. Ai Sambo Sambo digiri. Ai ya ci mutuncin digiri. Kuma ya kamata ma a ce da zai dinga fitar da slang. Excuse me, let me tell you something. Irin da murya ki zaki ga a ƙasa babu wani abin da ka inna lillahi wa inna ilaihi. Ai kalmar in aka ce wannan mai digiri, to ni faɗa daga ni ne ko bari ki ga irin tafiya.
Yawa, salamu alaikum. Hajara! Hajara!
Haba Ali. Wannan wani irin kira ne sai a ci mabaraci.
Ba wai kira ba ne, ya haƙuri. Wai ina su Hafsa ne har yanzu ba su dawo ba?
Hafsa kuma? To ina ruwanka da Hafsa kake tambayar ta?
To hakkin makotaka mana. Yarinyar nan ba ki ga sai kwara amai take ba?
Halin makotaka kuma sai aka ce ka tambayi Hafsa? Ka tambayi mijinta mana.
Wallahi bari ki ji na gaya miki, ni ba komai a zuciyata wallahi. Wallahi ba komai. Wallahi tallahi. Allah. Na gaya miki. Yawwa. Sambo, ina Hafsa kuwa?
Kaga, kamata yayi da na shigo ne sallama ka amsa min sallama, ba wai ka dinga tambaya na ina Hafsa ba.
Eh, kaga ka duba ka ga irin lalurar da take damunta. Da ta dinka zabga aman nan, ta dinka kwara amai. Wallahi abu abun tausayi, dole ne in tambaye ta.
Kaga, da Allah ba kwantar da ita akai ba. Na kai ta ne gidan inna, mun je can da mu dan yi kwana biyu.
Ba, ba. Yanzu ban taɓa tunanin kai wallahi uwa ma baka waye ba wallahi. Ya za ka ɗau matarka ka kai ta gida, yadda za ka ɗauko ta ka kawo ta. Me amfani irin wani abu haka uwa waye? Kawai daga laulayi kawai ka ɗauke ta ka kai ta. Ai bai kamata ba wallahi. Ko ba haka ba Hafsa, ai wannan ya haƙuri. Ko ba haka ba?
Kai waye gaya maka laulayi take yi? Sama ko ya gaya masa?
Allah ya sauke.
Ai bari ki ji na gaya miki. Ido da ni. Sai dai kawai mu shiga mu shirin.
Ka ji da munafunci.
Eh? Wannan waya ki ce? Ko ba ta? Kinga.
Yanzu Hafsa katifar auren naki za ki siyar ki ba namiji ya tafi Lagos?
To ya zan yi? Yaya duk hankalin shi ya tashi akan kuɗin da zai ɗan bar mini ya samu kuma wanda zai yi guzuri da shi.
Shi ne za ki siyar da katifan ki kenan ki bashi saboda kar ya sha wahala ko? Jibi fa yanda kike. Haihuwa ko yau ko gobe. Yanzu haka kike so idan kika haihu a zo a same ki wurin kwanciya ma ya zame miki wahala?
Safina kenan. Ni fa matuƙar yaya zai yi farin ciki. To wallahi bai dame ni ba. Kuma banda abinki mata nawa ne suke kwanciya a ƙasa ba akan katifa ba?
Matan da Allah bai ba su ba kenan su ne suke haƙuri su zauna a yadda suke, ba wai ke da Allah ya baki ke ƙoƙarin wulaƙantawa.
Yanzu dai duk ajiye wannan magana a gefe. Don Allah ki siyo katifan nan. Na san ke kaɗai ce za ki iya rufa min.
Hafsa, ina guje miki sharrin ɗa namiji. Wallahi ko naman jikin ki ke yanka kike zuba masa a miya. Idan yan mutuncinsa fa suka motsa ba zai hana ya miki ba.
Ki cire yayana a cikin wa'innan maza saboda yayana ɗaya ne tamkar da dubu a cikin mazaje, kuma kafin a samu irinsa sai a shekara nawa.
Allah malamin soyayya.
Ina so ki sani Safina, ni fa zan iya sadaukar da komai nawa in dai yayana zai yi farin ciki. To ni fa an biya ni.
To, ni dai yanzu bani da kuɗin siyan katifar. Amma dai akwai maƙociyata, zan mata magana don na san za ta siya da daraja.
To don Allah ki taimaka, ki mata magana. Don in kika yi min wannan, ni kin gama min komai a rayuwata. Kin min halaccin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah. Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri. A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine mu kula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to, ko ni ma in je in ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara. Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena, haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ga kuɗin sama. Wannan kuɗin sama shi 10,000. Ita ce abin da mai maka sau. Ka yi haƙuri. Kuma muna gode ma matuƙar gaske da haɗin kan da bawa muka zama aiki a mutunce tare da ke. Ina bilo da ne. Allah ya sa ce inda za ki je wato ya kuna.
Ai yana shiga Lagos akwai mutanenmu da can za mu haɗa su ne ba sai ya sha wahala.
A kai ga Allah ba irin wannan kai ba kwanan da kake zuga bugewa. Inda muka maka shi wannan bawan Allah ai ce da ya riga ya karatu ya gama ya haye ai ya karatu. A can kan su da NYSC a nan da yi shi asibiti.
Baba, ni akwai ma wanda za mu tare da shi, ina da abokan tafiya.
Ya maka addu'a. Allah ya baka sa'a. Allah ya baka nasara, ka samu mutanen arziki, ka samu kai ma alkhairi. Ranar auren kai kuma ina addu'a ranar auren ka. Kai ba Allah ya baka irin yadda ba duka. Ka ga yar titirna a yi bikin tagwayen gajeru shi da. Allah ya
A da Allah shi na da magana. Wannan 10,000 da ka bashi, mutumin da zai yi tafiya 10,000 kai farika. Yanzu da a ce kawuna Uzairu wanda ya fara riƙe manaja, wallahi da shi ba har a lokaci. A bai ba shi kuɗi ba shi wani ya ba shi 50,000.
Haka ne, ai shi Uzairu ya yi da zai da gudun mutane nan. Shi Uzairu. A gari ya yi mara daɗi a gare ni. Da kwano kwano sau sabar gona cewa dai masa biki. A gano wata dole ya kwasa ne.
Ba mu bar wannan magana. Amma dai wannan 10,000 ko mutumin da yake da digiri irin wannan yanzu idan ya je can ya gama a mamaki shi ne shugaban ƙasar. Za su iya taimakon kamar idan ya dawo.
In ya zama shugaban kai ka sashi abin da rasu ba da gino.
Mr. President, Mr. President, in Allah ya mai digiri a ƙasar Hausa yana da daraja.
Eh, masu ƙarƙashin gwada kuma ba ina suke.
Dan Allah, dan Annabi baby, ki dinga kiyayewa. Kin san fa Ali ba muharramin ki ba ne.
Haka ne.
Kin ga gashi na siyo miki gyaɗa. Na ji sun je kina cewa kina kwaɗayin gyaɗa. Kin san wani lokaci idan ka nemi abu baka samu ba, to ba alkhairi ba ne. Sai dai mu ta addu'a Ubangiji Allah ya kawo wanda ya fi zama alkhairi.
Amin ya Allah yaya. Allah Ubangiji ya kawo mana abin da ya fi zama alkhairi.
Baby, wai ya na ga ɗakin haka? Duk ɗin kayan ɗakin na ga ɗakin gaba ɗaya ya canza ma.
Kwantar da hankalinka. Duk abin da kake magana akan ɗakin, to ga kuɗin su nan.
Yanzu baby, katifar da nake kwanciya ita za ki ɗauka ki siya duk wasu abubuwan ɗakin na ɗakin gaba ɗaya ya canza.
Yayi kenan. Ka riƙe kuɗinka ka tafi da shi. Ba na so ka je garin da baka sani ba, kuma ya zama babu kuɗi a hannu.
Gaskiya baby, kin sanya min gwiwa. A wannan rayuwar kina bi na bashi da yawa. Ina tsoron Allah ya ɗauki rayuwata. Ban biya ki ba, Allah ya ɗauki rayuwata.
Kar ka ce haka yaya. Ni tsakanina da kai babu bashi, matuƙar za mu zauna ni da kai kana cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Wallahi kar ka yi tunanin haka.
To amma baby, abin tambaya a nan. In har kika haihu da abin da za ki haifa da ni kaina, to a ina za mu dinga kwanciya?
Yaya kenan. Kafin nan insha Allahu ka dawo, ka ɗauke ni ka mai da ni can garin da za ku yi aiki. Shi kenan ba?
Sassauci maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Yes, done.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Muna amfani da Macika Sub Data domin gudanar da harkar kasuwancinmu cikin sauƙi da kuma al'amuranmu na yau da kullum.
Gaskiya ne.
Macika Sub Data App.
Ana sayan abu ne a waje mai sauƙi da rahusa. Shi yasa na kawo muku manhajar Macika Sub Data App domin ku samu damar sayan data a farashi mai sauƙi.
Macika Soft Data App ita ce manhajar da za ta baku damar amfani da data mai ƙarfi da inganci da rahusa. Mallaki manhajar Macika Soft Data App zai baka damar siyan katin waya na kowane network kamar Glo, MTN, Airtel, Nine Mobile.
Macika Soft Data App.
Matika Sub Data App.
Ba a nan kaɗai ya tsaya ba, za ku iya siyan katin wutar lantarki, sannan ga recharging na GoTV, DSTV, StarTime da sauransu, da rijista na WAEC, NECO, NABTEB, sannan za ku iya samun virtual dollar card. ATM ne wanda za ka iya yin oda da shi a online ko masu biyan kuɗi ta online kamar su AliExpress, Temu, Netflix, Amazon, Google Play, TikTok, ADS da sauransu. Macika Soft Data App ba sa cire charges ko kuma percentage wajen saka kuɗi a wallet.
Muna da tsarin Refer and Earn. Da zarar ka gayyaci abokanka sun buɗe Macika Data Sub App, za ka samu gwaggwaɓan kyauta.
Matika Sub Data App.
Application ɗinmu na Macika Sub Data App yana nan akan Play Store da kuma App Store na kan wayoyinku na hannu.
Macika Soft Data App.
Domin samun ingantacciyar data mai ƙarfi da rahusa.
Zo Macika Soft na da kyau, data ta kowa.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakin mace, hakin mace, hakin mace, sauke shi. Hakin mace, hakin mace.